الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، يا masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar kullum muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya mana baiwar sake haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci na Juma'a, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, don ci gaba da karatun littafin Suwaru min Hayati Tabi'in, kamar yadda aka saba gudanarwa a kowace safiya ta Alhamis. Yau ma 11 ga watan tara, shekarar hijira 1445, daidai da 21 ga watan uku, miladiya 2024. Allah ya haɗa mu a darasi na takwas a cikin wannan littafi. Muna roƙo wa'innan ayyuka na alkhairi, Allah ka nuna mana ladansu a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa bayan Allah masu albarka, wannan darasi muna bitar rayuwar tabi'ai ne wayanda suke mutane ne masu daraja, ka iya cewa su ne lamba biyu a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka cire lamba ɗaya, sahabbai kenan. To shi yasa kullum rayuwarsu za ka isko bitar ta yana ƙara ma bawan Allah imani da kuma biyayya ga Allah. Saboda abin da zai taimake ka ga haka, ai duk aljannan irin wanda muke roƙo ita ce suke fata su kai gare ta. To amma irin waɓasan da suke yi, in ka kwatanta da naka kullum, sai kaga kana buƙatar ka ƙara zagewa. Wannan yana daga cikin fa'idar bitar rayuwar waɗannan bayan Allah masu albarka. Da fatan Allah ya sa mu dace. Ina jin darasin yana kan rayuwar Amir bin Abdullahi Tamimi, kuma mun ji irin yadda ya keɓe shi kaɗai don ya bauta wa Allah ba tare da wani ya sani ba, saboda kadar ya ta shigo cikin aiki ne ta bata aiki. Wannan kaga ba ƙaramin darasi ba ne, abin koyo sosai, cewa akwai haɗari, mutum zai iya ayyuka na alkhairi masu ɗimbin yawa, to amma in ba a yi sa'a ba, Allah ya kiyaye, in riya ta shiga aiki kuma duk girman aiki, duk kyawun aiki, ruguza shi take yi. Shi yasa su wayannan bayan Allah suke ta taka tsantsan, suna ta ɓoyewa, suna ta ƙoƙarin ɓoyewa. Allah ka ba mu ikon koyi da su. To amma matsala ta sa an samu wani bawan Allah ya bi shi har ya gano sirrin abin da yake yi, kuma wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya haka don wannan ya zama darasi tun a wancan lokaci, gashi har yau ya zama darasi gare mu. To karatun da muka tsaya, bayan shi tabi'inmu ya yi mai bayanin abubuwa guda uku da ya roƙi Allah, Allah ya ba shi biyu, ya hana shi ɗaya. Kuma ɗayan da ya hana shi, kun san ko menene, ko ba haka ba? Eh, wai irin wannan bacci da Allah ke sa ma ɗan adam, shi Amir ya roƙi Allah, shi Allah ya cire mai baccin gaba ɗaya, ya zamo ya yi ibada ya kwana ibada. Kaga ya koma ya karamar mala'ika ke. Ai ko ba haka, ya cire mai bacci, ya koma ya karamar mala'ika, ko ba haka ba? To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce Allah bai karɓi wannan ba. Amma dai maganar shawar ya mace da ɗan adam namiji ke yi, ya roƙi Allah a cire mai ita don ya ji daɗin bauta ma Allah, kuma an cire mai, bai da shawar mace. To amma dai bacci ba a karɓa mashi ba. To da jin wa'annan ne shi wanda ya bi shi har ya gano haka, har suke wannan tattaunawa, Sai ji wannan abin ai yayi yawa. Kaga a lokacin su ma ana ganin ibadar Amir ta yi yawa balle lokacin, ko ba haka ba? Ya ce falan ma sami'tu minhu, ina ji shahi na 32 kusan tsakiyar, yake cewa falan ma sami'tu minhu zalika qultu lahu, da yamma wannan bayani dalla dalla, sai na ce mashi rifqan bi nafsika Amir, ka sassauta makanka, fa innaka taqdi laylaka qa'iman, ka kwana sallah, wa taqda'u naharaka sa'iman, kuma ka yi da azumi, kuma a ce kullum. Amiru, sassauta makanka. Wa innal jannata tudraku bi aqalla mimma tas'a. Yace tabbas hakika irin da koyarwar manzon Allah da ya mana, aljanna ana samun ta ba sai an kai irin aikin da kai ba. Jama'a, haka ne ko ba haka? Inda ba a samun aljanna sai an kai kullum ka kwana sallah, kullum ka tashi da azumi, ai da mun bari. Ce ana samun aljanna wallahi ko ba a yi wannan aiki ko aikin mai aiki bai kai ba. Na
Mun wuce.
mu wuce nan ko?
Mun wuce wanga darasi.
Innahu min Sulaiman. To mu yi wannan kenan.
Mun yi wannan.
To.
Inda muke tabi'i wanda ya je da
Ka san littafin biyu ne ba?
Daidai yake. Wanga ba na sahabbai ba ne, na tabi'i.
Eh, ina jin kamar nan mun ka tsaya.
Na yake malam, haka yake.
Eh, ina jin nan muke.
Yan biyu ne shi wanga haka yake.
Ina muke insha Allah. Yace ka sassauta ma kanka. Wa innan nara, kuma in wuta ce kake tsoro ba shikenan ba dai ko? Eh, dama abu ne khaufan wa dama'a ko? In aljanna kake fatan samu, ana iya samun aljanna wallahi ba sai an yi wannan aiki irin wanda ka yi ba. Kuma in wuta Allah ce kake tsoro, azabar Allah, wa innan nara tuttaka bi aqalla mimma tu'ani. Yace wallahi wuta ma Allah na iya kare mutum shigarta ba sai an yi wannan wahala da ake yi ba. Yanzu me yake nema kenan? Ya sassauta ko? Fakala, sai Amir yake cewa inni la akhsha an andama haisu la yanfa'un nadam. Abin da yasa ba zan rage wannan ibada ba, tsoron nake in yi nadama ranar da nadama ba ta amfani. Ai kowa ya san ranar da nadama ba ta amfani ko? Saboda kana bauta ma Allah ne sanda kake da rayuwa. Ranar da aka ce yau ajali ya zo, in baka yi ba to nadama ta zo, kuma nadamar da ba ta da amfani. Ya ce shi nake jin tsoro. Ya ce wallahi la ashtahidanna fil ibadati ma wajadtu ila al ijtihadi sabila. Ya ce magana in sassauta ka bata huta so ba, ina ma rantse ma da Allah, la ashtahidanna fil ibada, ƙoƙarin bauta ma Allah da kaga hannaye in akwai ƙoƙari ciki to zan ci gaba da shi, ma wajadtu ila al-ijtihadi sabila, matuƙa ina da iko, amma wallahi ba zan rage ba. Ai kaga iyakar waliyantaka kenan ko? Yini da azumi kullum kuma a kwana sallah. To amma inda za ka gane su Allah ake nufi, babu wani alfahari, babu wani tuna. Da yanzu ni dai ina kwana sallah kullum, ina yini da azumi, ina ganin Allah da ya kyauta, sai na ƙara girman rawani na. Ko ba gaskiya ba? To su ka kalli yadda suke yi saboda Allah. Mai wannan aikin ne ka saurara abin da ya ce fa inna jautu. Kaga kuma wannan aikin ba fa garanti garan ba. Shi nake so ku gane. Ya ce wallahi ban da tabbas. Fa inna jautu fa bi rahmatillah. In Allah ya sa mun zo lahira, Allah ya amsa, ba na tsira kenan ba. Ya ce to na san rahamar Ubangiji ce. Wa in dakhaltu nara fa bi takasiri. In ko na zo Allah ya yi nashi iko ba amsa ba, na shiga wuta, wallahi na san ba zalunta ta Allah ya ba, ni ne matsalar ta hito wurina. Yanzu wannan don Allah kana tunanin ya ce ya lamince ma aljanna? Shi wanka ka ya kwana sallah ya yi da azumi, iya ka faɗa ma menene za a yi a samu waliyantaka ta Allah da zai fi haka. Amma yanzu har ga kai ne bai amince ba, ya zai lamince ma wani aljanna?
Saboda Allah ake nufi, Allah ake nufi. Allah ya samu gani. Ya ce gaira anna Amir ibn Abdullahi lam yakun rahiban min ruhbanil layl fa hasba. Ba an ce yana kwana sallah ba, ya keɓe kai ne don ibada cikin dare. Ya ce to ba wannan ya aiki ne ba, wa inna ma kana farisan min fursanin nahari aidan. Da safen ko da azumi ko babu azumi, kuma idan aka zo aka ce sojoji su hito za a fita fagen fama, kuma da Amir ake hita, da Amir ake hita. Fama azzana mu'azzinu lil jihadi, wani abu da zai burge ka, ba a taɓa shelar jihadi ba fi sabilillahi illa kana fi dali'ati man yujibu nida'ahu, sai ka ga shi in safin farko na sojoji wallahi yana cikin su, da azumi ne ga baki, kuma a kwana sallah, kuma yana rungume da bindiga a barikin soja. Wa kana iza nahada, wata ɗabi'a tashi da ba kowane soja ake samu da ita ba, ita ma da zai faɗa ma a nan. A ce a gidan soja ma ɗabi'a Amiru daban take da sauran sojojin musulmi. Saboda idan aka yi kuwa a hito jihadi, wa kana iza nahada li gazwatin, in ya zaburo zuwa yaƙin da duk aka shelanta min al-gazawati ma al-mujahidin, tare da mujahidai, wa qafa, sai ya tsaya ya tawassamun nasa, yana bincike na ƙwaƙwaf a cikin rundunoni, li ya khatara rifaqahu, don ya zaɓi rundunar da zai zauna tare da ita. Ka san idan bataliya ta hito ko ƙarƙashin ta akwai rundunoni, to sai ya yi bincike na ƙwaƙwaf, wannan rundunar da waccan rundunar da waccan rundunar, don ya zaɓi abokan zama, abokan tafiya har a gidan soja. Wanda ya hito ya ba da rayuwa ta fi sabilillahi, amma har yanzu sai ya zaɓi abokan tafiya. To ina ta ga wanda aka tura university daga gidansu, ashe bai kamata ya zaɓi abokan tafiya ba. Ina son a gane rayuwa ba. Shi wannan soja ne na Allah, ya ba da rayuwa ta da dukiya ta da komi saboda Allah. Kuma sauran sojojin haka suka hito, iyakan nagarta ne aiki na ko, amma har a cikinsu sai ya zaɓi su wane ne abokan zama, su wane ne abokan tafiya. Kaga ashe bai kamata mu saki 'ya'yanmu ba a university, a ina kawai. A kowace hudda dole ne a zaɓi abokan yin na kirki. Ya ce inda za a gane haka, fa'iza waƙa ala rifqatin tuwafiquhu, yana nan in ya zo wannan runduna ya dibi jagoransu da sauran mutane ya nasu da kyau, yana masu kallon ƙwaƙwaf. In ya ga sun gamsar da shi a ido, shikenan ya samu abokai. In ba su gamsar da shi ba, ya runduna ta gaba. To lokacin da ya isko rundunar da ta gamsar da shi, lalle wannan ga alama mutane ne waɗanda sun isa a yi tafiya da su saboda nagartarsu da kirkinsu da sana'arsu, to zai yi masa sallama, ya ce ya haƙula, inni uridu an ashabakum ala an tu'duni min anfusikum thalatha khilali. Yace ina so in shigo cikin rundunarku in kun amince. In suka ce sun yarda, sai ce to ina da sharuɗa guda uku, in kun lamunce man su sannan mu yi tafiya. Fa yaquluna ma hunna, sai su saurare su ce to zayyana muna mujiya, in muna iyawa mu lamunce ma, in ba mu iyawa a'a. Fa yaqulu, sai ya ce ula hunna, sharaɗina na farko, an akuna lakum khadiman, in zama ɗan agajinku. Fala yunazi'uni ahadun minkum fi al-khidmati abada, kuma in shekara za mu yi a wannan yaƙi, kada wani ya ce aikin agaji da nake yi zai riƙa mani, ni ɗaya za a bari da shi. La haula wala quwwata illa billah. Ina fata ana gane ba. Wai ya zama ɗan agaji ba, ba ya zama shugaba ba ko mataimakin shugaba ko sakataren runduna ba. Yace ina fatar ku amince in zama ɗan agajin ku, kuma da sharaɗin duk irin hidimar da za a yi, duk wahalar hidimar da zan yi, kada wani ya ce yana buƙatar wannan aiki, a bar mashi.
Wasaniya, in sun jona su ce to sharaɗinka na biyu fa, ya ce an akuna lakum mu'adhdhinan, sharaɗi ni zan zama mai kiran sallar ku, lada ne ku. Fala yunazi'uni ahadun minkum an-nida'a lis-salati, kuma kada wani ya ce yana son ya kira sallah in dai ina nan raye lafiya lau, kiran sallah a bar mashi. Jama'a kuna ganewa da ke ko? Yanzu inda haka ake zaune lafiya da ƙungiyoyi ana samun rarraba. Ba ya son limanci, ba shi ne ake jayayya shi ko? Ba ya so. Shugaban ƙungiya ba ya so, ce shi a bashi da agaji ya yi hidima. Ce to na uku ba, wasalisatu an unfika alaikum bi qadari daqati, a bani dama sai guzuri na da na zo da shi ya kare, duk runduna inda aka zo ana neman abinci ni zan bayar. La haula wala quwwata illa billah. In dai aka ce wani ya kawo abincin da za a ci to bani da shi, nawa ya kare. Amma wa'annan sharuɗa guda uku su a sharuɗa. Yanzu don Allah bisa siyaƙin nan ya isa ya zama shugaban rundunar ko bai isa ba? Ya isa. Amma baya so. Ya isa ya zama limamin rundunar ko bai isa ba? Sai ce a bashi ladanci saboda Allah ake bi. Idan ya gindaye wa'annan sharuɗan guda uku, fa in qalu na'am in damma ilaihim, in sun yarda da sharuɗa ne, yanzu kaga an yarjejeniya ko, shi kenan sai ya shigo cikin runduna, yanzu ya samu rundunar tafiya. Wa idza naza'ahu ahadun minhum shay'a, amma in aka samu cikin runduna ya ce a'a Amiru, ko da ka zo nan ni faladancin nan nake so, yanzu kaga an rage ɗaya cikin uku ko, wallahi baya tafiya da runduna. Rahala anhum ila ghayrihim, sai ce to ma'asala, sai ya yi gaba sai inda ya samu an kabar mai wannan hidima guda uku. Wai duk inda aka aje kaya fa, in za a dafa abinci shi zai yi yanga, ai an san yanga ko? A wai saboda kila akwai wasu matasa da ba su san yanga ba, mu dan riƙa sa Hausa ko suna karuwa da ita. Kila ko Bilal bai san yanga ba. Eh? To yayi ya yi sa. Ya ce wai ya je ya yi itace a hasa wuta fa, kuma kar ka manta shinkafar da za a bayi Dangote da za a dafa shi zai ba da ita. Saboda Allah akwai yi don Allah a cikin wannan al'amari ko babu? Wallahi akwai yi don Allah. Wanda shi muka rasa a wannan zamani, wannan shi muka rasa, shi yasa haka abubuwan duk sun rikice mana. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yace wala qad kana amirun, wala qad kana amirun min ulaika almujahidin. Wani abin mamaki, kaga Tabi ibn Amir yana cikin irin sojojin nan allazina yukthiruna inda alfasa, wanda idan rutsu yayi rutsu, tashin hankali yayi tashin hankali, ka san akwai sanda yaki zai rikice, wanda sojoji masu tsoro sukan ja da baya a wannan yanayin. To shi a irin wannan wuri ne yake ƙara kutsawa. Amma wa yaqilluna inda ɗan, in an zo an samu ganima ba a gani ne kuma, ba a gani ne kuma. Amma in rutsu ya yi rutsu, maza na ja da baya, to sannan ne za a gan shi. Amma in an samu sa'a an yaƙi an cimma ganima, ana kai ga ganima kuma ba ka sake gani ne. Ba huwa ya ga shalwaga, in ba ka gane ba, yakan kutsa mafagen yaƙi kama la ya gashaha ahadun siwahu, irin yadda babu wani soja mai iya kutsawa irin kutsawa da yake. Walakinahu ya'ifu inda al-magnam kama la ya'ifu anhu ahadun ghayruhu. Amma in an zo ana raba ganima, yana kame kai ne irin kamun kan da duk gidan soja ba a samu iri ne ba. Amma dai bari a baka labari, ya ce fa haza Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Abi Waqqas Ɗaya ne daga cikin sahabbai 10 da Allah ya yi musu bishara da aljanna, manzo Allah ya musu bishara da aljanna tun duniya. Ya taɓa zama kwamandan sojoji musulmi da aka yi yaƙin Alƙadisiyya, wato bakin iyakar bodar Iran ta wancan zamani. Kamar yadda muka ce, Iran mulkinta ya malalo har zuwa Iraki a wancan lokaci, duk Iraniyawa ke mulkinsu. To a Alƙadisiyya, Sa'ad ibn Abi Waqqas yana kwamandan yaƙi. Allah ya ba da nasara aka yi waƙatul Qadisiyya, wadda ita ce yaƙin da ta sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba sojojin musulmi nasara. Har Kisra, shugaban ƙasar Farisa ta wancan lokaci, daula ta ruguje ƙarƙashin daular musulunci. Sai ga kwamandan yaƙi ya sauka fi iwani Kisra, a fadar sarauta Kisra, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yanzu fadar sarautar Kisra tana ƙarƙashin sojojin musulunci, kwamandan Sa'ad ibn Abi Waqqas yanzu shi a cikin fadar. Ka kusan yadda Daular Farisa take a wancan lokaci da daular Rum, ko ba haka ba? Su a super power wancan lokaci a duniya. Amma mu'ujiza ta Annabi Rahama alaihi salatu wassalam, tun musulunci yana cikin kunci da wahala, musulmi na cikin talauci da tsoro, manzo Allah ya ce an nade mana ƙasa duniya faɗinta ga sai da na ga bangon yamma, na ga bangon gabas na duniya. Ce menene wannan? Aka ci man bishara, aka ce duk wannan duniyar da ka gani sai ta komo ƙarƙashin ka. Ana nuhin daular Kisra da ta Rum. Kuma hakan ya faru cikin rubu karnin shekarun da ba su wuce 25 ba. To ga daular Kisra ta ruguje, musulunci yake mulki a wannan yanayi. Wa ya'muru Amr bin Muqarrin bi an yajma al-ganaima wa yuhsiha liyursila khumsaha ila baiti malil muslimina. Yaƙi ya lafa, an ci nasara, ga kwamandan musulunci a cikin fadar gidan sarkin Kisra. Yanzu me ya rage? A tattaro duk dukiyar da aka samu. Dama haka manzo Allah ya faɗa, ya ce kun ga zinari da azurfar da Arum da Farisa, wallahi sai ta zama ƙarƙashin daular musulunci, an wa musulunci aiki da ita. Tun sahabbai wasu na da rai sai da sun hagani da idanunsu. Ce to a taro mana ganima mu gani don a yi lissafi, a ɗebe ta gwamnati ko khumusi, ko ba shi ne na gwamnati ba, a ɗebe na gwamnati a tura ma gwamnati, sannan a raba saura ga sojoji. Yanzu aikin da za a yi kenan. Fashtama shi ne ce liyursila kuma saha ila baiti malil muslimi jahidina. Fashtama a bayna yadayhi, aka fara kawo dukiya, ana ta kawo dukiya gaban Sa'ad bin Abi Waqqas. Cikin dukiyoyin da ake kawowa hadda al'alaq, wasu kaya ne na alfarma, wanda fa'is da abubuwa masu daraja, ma ya kukul wasfa. Ya ce in dai za a ce a siffanta ma tarinsu da yawansu da darajarsu da ƙimarsu ba zai yiwu ba. Wai izu alal hasr, ƙidare su ma ya buwa ya bale ƙimarsu. Ha huna silalun kabira, ya ce cikin abin da ake kawowa sai ga wani akwatin ƙarfe muhattamatun bin rasas. Duniyar dace ba kwaɗuwa akwai da makulli ba, da aka zuba abin da aka zuba, aka kawo marfi ne aka sa dalma aka sa, Aka narke ya zama an rufe shi. Da aka fasa ne don a samu mai a ciki, sai aka samu akwatin na ƙarfe mamlu'atun bi aniyati dhahabi wal fidda kana ya'kulu biha muluku Farisa. Tana cike da dish dish, ba wai ga kayan cin abinci kenan ba, kulolin ga da cana ke ta wahal da matan mu da su, ko ba haka ba? Duk azumi ita kololuwar ta dai dabara zuwa bana, wace irin kula za ta sake ga azumin bana wa shi awa hada su ba. Ya ce to su saboda ƙasaita da isa da bunƙasa, kulolin zinariya da azurfa ne kawai aka samu ciki na cin abinci da shan ruwa, su addankare cikin wannan akwatin na ƙarfe. Saboda mi yanzu ana fuskantar yaƙin, su Farisawan suna fuskantar wannan yaƙin, sun ga dai kamar abun fa ya riga ya ɓaci. Don haka duk wani shiri na ɓoye wata dukiya dole a yi shi, ba a san wanda za a yi ba. Saboda haka kayan cin abincin gidan sarki duk na zinari ne tsantsa da azurfa. Sai aka tara su wuri guda, aka cika katon akwatin ƙarfe, aka zo aka rufe, aka yi tona ƙasa aka rufe. To sai ga shi wa hannun musulmi. Yanzu ko kula guda aka samu ta zinari, me kake gani? Bale ga sunan cibi-cibi da na shan ruwa da na cin abinci. Kana ya akulu biha muluku Faris, da wasu an kayan cin abincin su. Wa hunaka, a can ɓangare kuma guda, sanadiq, akwatayye ne na katako, min nafisil khashab, katako kuma mai daraja, inda ka san katako ma ai kala kala ne. Kuddisat fiha thiyab Kisra, shi ku wannan abin da aka shimfiɗa, abin da an dankara cikin wannan akwatin, tufafin sarki shugaban ƙasa. Wa auhishatuhu, da kandayen sarauta. Wa duru'uhu, da kuma silke-silke na yaƙi. Almuhallatu bil jauhar wa dura, wanda aka yi makawa da jauhari da azurfa. Kaga dai komai arziki, duk abin da ka ɗauko dukiya ce mai kima mai daraja. Ya ce wa hazihi, a wannan ɓangare kuma asfadun, kit ne na kayan kwalliya ƙanana ƙanana, mamlu'atun bi nafa'isil hulli, su ko kowane aka buɗa cike yake da kayan kwalliya masu tsada, wa rawa'il muqtanayat, da kayan ban shawa waɗanda ko babu kwalliya kaya ne da za a aje ko ta kwana in buƙata ta kama, in ka je kasuwa ba su shan iska ba. Bahaushe na cewa haka nan ba. Ya ce wa tilka, kai cikin kayan dukiyar da aka tara, hadda agmadun fiha suyufu mulukil furs malikan ba'da malikin. Duk sarkin da za a naɗa tun farkon kafuwar daular, idan za a rantsar da shi sai an yi mai wani kube, sai an yi mai takobi na musamman. To kuben kanshi na zinari ne, a sa takobin a zo a rataya mai sannan a rantsar da shi. To takobin tun sarkin farko har sarkin da aka ci na ƙarshe, duk takubban suna nan an tara wuri guda. To kalli kuben takobi irin na da, a ce da zinari an kai shi, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wasu yuful muluk wal quwwat allazina khalu lil fursi khilal at-tarikh. A ɓangare guda kuma ga tarin wasu takubba na alfarma, amma su ba na sarakunan Farisa ba ne a wannan lokaci. Na sarakunan da su Farisawan sun ka kai mahari sun ka ci yaƙi, in an kashe sarkin, an kashe shugaban ƙasar da sauran kwamandoji ne, to sai a kwaso takobin sarkin da kwamandoji ne a kawo a ajiye gidan tarihi. Mun ci ƙasa kaza, mun ci ƙasa kaza, ga takobin sarkinsu, ga takobin kwamandansu, Haka aka tara su kuma duk zinari ne sai azurfa. Alace wa fi ma kana al'ummalu yuhsuna hazihi al-gana'im. Ana ta lissafin wannan dukiyoyi, ma'aikatan finance suna ta lissafi. Alamar min al-muslimina wa masma'in, musulmi na zaune suna ji suna kallo ana ta lissafawa. Aqbala ala alqawmi rajulun ash'athu akbar, sai aka ce kai ga wani mutum can zuwa ana wannan lissafi, amma fa in ka kalle shi za ka rena saboda ash'athu akbar, ga gizo babu tace kai kuma ga kura fici-fici. Wa ma'ahu huqqun, tare da shi akwai babban akwatin kwalliya, ba sif ɗin ba, sif ɗin 'yan ƙananan kit. Kabirul hajmi, shi wannan yana da girma, thaqilul wazni kuma yana da nauyi. Hamalahu bi yadayhi, inda aka gane nauyi ne, tallabo waye da hannu biyu kiltahima. Ga kayan kwalliyar da sai majiyi ƙarfi ya tallabo hannu biyu, kasan masu akwai nauyi. Fata'ammaluhu, mutanen da an zaune da mutanen da ana lissafin ga kowa yana ƙoƙarin ya gane wai wane ne, wa muke cin kaya ta yi kuma me yake tafi da shi. Da ya matso sai aka gano fa iza huwa hukkun lam taqa uyunuhum ala mithlihi qad. Akwatin kayan kwalliya ne irin nada, amma shi girma nai.